Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu maza telolin mata sun yi fallasar yadda ake haɗewa matan sabon ɗinki a jikinsu da hannu ba da keken ɗinkin ba.
Tunda ai akwai ɗakin gwaji yawanci shagon ɗinki da ake irin waɗannan ɗinkunan fitattu.
Kai ka ji ma wai sai ma an shiga ɗakin sirri. Anya kuwa wannan haɗe ɗinkin na gaskiya ne ko kuwa dai fakewa ake da guzuma don kawai a harbi karsana? To wata dai ta je an yi mata, ta kuma fito tana ta kwaɗarewai ta burge.
In ba mu sa tela ya matso ran ya ɗame shi ba, ai ba za mu fito mu yi rantsa gari kowa ya gani ya ce mun yi kyau ba.
To wai shin a ina gizon yake yin saƙar ne, telolin da suke ɗinkawar ne ko kuwa dai matan da suke zuwa a nemi sun, ko kuwa dai dukkan warja ce zani ce ta tadda mu je mu. A hannu guda kuma sanyi ya sanyi masu sana'ar siyar da ƙanƙara yanzu ba ciniki ba hada-hada sun koma suna ta nafila.
Ai ta nafila dama ai idan ka ga baka da abin yi za ka iya yi. A rana za ka iya yin kamar raka'a 20 ma ko 30.
To wai shin wannan nafilar dan Allah aka yi ta kuma akwai lada a cikinta? Amma dai wani ya ce mutane su duba Allahn su ringa taimakawa suna siya, idan ma ba za su sha ba to ko a ruwan wanka ne su ringa silalawa tana narkewa su yi wankan.
A sha ai wanka shine kiran da muke wa mutane, su tausaya ko uku uku ce su dinga siya suna wanka da ita.
To ma dai ji ko za a ringa zuwa ana siyan ko kuwa dai sai azumin ya zo ranar ta buɗe, kuma idan lokacin ya zo ko su masu siyar da ƙanƙarar su ma za su huce akan mutanen ko kuwa a'a. Ita kuwa huɗubar Juma'a ta yau cewa ta yi kowa ya fara da kallon kansa tukunna ya yaƙi zuciyarsa da shaiɗan kafin komai.
Ai na farko ka fara yaƙan karan kanka wurin biyayya ga Allah subhanahu wataala.
Idan mun je cikin shirin za mu warware zare da abawar kanin gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, wanda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Hukumar samar da ruwa ta jihar Kano ta sha alwashin gyara dukkanin bututun tunkuɗo ruwa da suka fashe a wasu sassan jihar nan, ciki har da gyara bututun tunkuɗo ruwa da ya fashe a wani yanki na Ja'in, lamarin da ya sanadiyar shafe sama da watanni 3 babu ruwan famfo a Ja'in Yamma A da B. Shugaban hukumar Injiniya Garba Ahmed Bichi ne bayyana hakan yayin zantawarsa da Dala FM, ya kuma ce hukumar tana sane da wuraren da suke fama da rashin ruwan a wasu wurare huɗu a jihar nan bisa fashewar bututun da ke tunkuɗo musu ruwan. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya kaddamar da aikin samar da ruwa na Greater Dutse Water Supply a birnin Dutse, wanda ya kusa shekara 20 ana hankoro domin samar da ruwan sha ga mutanen yankin. Hukumar Hizba a nan Kano ta ce har yanzu dokar hana taron biki musamman tsakanin maza da mata da zarar ƙarfe 11 na dare ta yi tana nan a jihar Kano. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya sanar da hakan a zantawarsa da manema labarai. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Khadija Salisu Umar da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu iyayen suke barin 'ya'yansu suna zuwa makarantun firamare zuwa sakandire da manyan wayoyinsu na hannu duk da dai doka ne.
Za mu fara da ra'ayin Aminu Takurano. Wannan rayuwar Baba Suda sai du'a'i kawai, in ma baka bashi ba zai je waje su haɗu da abokansa. Ismail Rayyan kuwa cewa yake, gaskiya dai waya kam ta shiga zukatan mutane. Ra'ayin Fauzu Usman kuwa cewa take, ai kawai yanzu abin sai du'a'i Baba Suda, Allah ya gyara mana tarbiyyar yaranmu. Ya kamata a bar su har zuwa lokacin da za su iya siyan ta kansu, bayan sun yi isasshen hankali da nutsuwa. Sako daga Ibrahim Shehu.
Baba Suda, ai lamarin sai dai du'a'i kawai. Waya a hannun yaro, wasu manyan maya aka cika, balantana kuma yaro. Daga Sa'adatu Sunusi. Bina Abdullahi kuwa cewa yake, to a gani na hakan bai zama laifi ba, sai dai a kula. Mu karkare da saƙon Hafsa ɗan zaki, inda take cewa a gaskiya bai dace iyaye su dinga baiwa yara ƙanana waya ba.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wasu maza telolin mata suka yi fallasar yadda ake shiga ɗakin sirri ana haɗewa mata sababbin ɗinkuna a jikinsu da hannu ba da keken ɗinkin ba. Wai ya fi musu cib da cib a jikinsu ya kyau, ya kuma zauna daidai babu karkata kwatankwacin irin abin nan da ake faɗa kamar an ɗinka a jikinsu. Wai yanzu Allah ya kawo su lokacin baƙin ci gaban zamani ya zo ana ɗinka musu a jikinsu. Anya kuwa mata, kullum ana ta ƙoƙarin taro ku ta can, amma kuna sake ɓallewa ta can. Kuma abin takaicin ma shi ne, telolin sun ce an fi wa amare ko celebrities masu tallata kansu a duniya ta gansu. To ai har gwara-gwara ma celebrities ɗin duk da dai su ɗin ma ba haka aka so ba. Amma dai sabuwar amarya ta je a yi mata wannan aikin shi angon yana ina, ko kuwa dai ya sakar wa telolin ne, to babban abun gudun dai shi ne, kar su je su yi masa sharar fage garin haɗa ɗinkin.
Tunda ai akwai ɗakin gwaji yawanci shagon ɗinki da ake irin waɗannan ɗinkunan fitattu wanda 'yan mata irin 'yan gayu suke sakawa, tunda lokal mutane ba sa irin wannan. Muna da bebin roba da ake gwadawa kafin mutum ya zo. To amma ka san wani lokaci wata bebin roba ba lalle ne ka samu wadda ta daidai da girman ita wannan macen da ta kawo ma ɗinkin ba, tunda ba mata ne masu shaf ɗaya suke kawo maka ɗinki ba, wannan ƙibarta daban, wannan ƙibarta daban. Tunda yanzu akwai wadda zaka ga za ta kawo ɗinki amma za ta ce ita sai ya bi jikinta kamar da aka halicce su. To kaga duk wadda ta zo take da buƙatar yanayin irin waɗannan ɗinkunan, to dole sai ta saka a jikinta za a gani sai a ƙarasa.
To wani telan dai ya ce ba fa kowa ne yake hakan ba, amma dai kowa kaji ya sha kiɗa kuɗinsa ne.
Abin da kake so dole shi za a yi ma, domin kai ma biyan kuɗi za ka yi. Duk da dai zuciya kala kala ce. Kafin ka samu tela nagartaccen gaskiya da zai ƙarasa ɗinki a jikin mace abu ne mai matuƙar wahala. Ban ce gaba ɗaya kowa baya yi ba. A'a, dama kowane irin abu za a samu wanda zai tsaftace shi, za a samu kuma wanda ba zai tsaftace wannan abun ba.
To wata dai ta je an yi mata ta kuma fito tana ta gwaɗarewai ta burge.
Ya za a yi ma a ce ba zan tsaya ba tela ya ƙarasa a jikina? To ta ya shape ɗin ma zai fita? Ai an fi so ɗinki ke budurwa shape ya fita.
Mu ba ne yin zamani ne da kwalliya, dama an ce mace yar kwalliya ce. In ba mu sa tela ya matso ya ɗame shi ba, ai ba za mu fito mu yi rartsa gari kowa ya gani ya ce mun yi kyau ba. Telolin na mafi akasari yayyen mu ne da ƙannen mu, duk ba wani abu ba ne a ciki.
Ina mafita ga 'ya'yanmu?
To ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa?
To kin gani.
Laifin wane ne tela mai ɗinkawa ko kai mai gidana?
To Tijjani ɗan mutanen gandu, bari mu je ga malamai magada annabawa irin su Malam Ali ɗan Abba, mu ji su kuma me za su faɗa a kan batun.
Wannan babban kuskure ne gaskiyar magana, mutane su ji tsoron Allah, kuma wannan ɗabi'a ce ta zina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hannu ma yana yin zina. Me ya zinar hannu? Ya ce taɓawa. Don haka ku mata ku sani Allah ya daraja ku, ya martaba ku, ya killace ku, ku gwalagwalai ne. Don haka ɓoye ku ake, ɓoye jikin ku ake yi, saboda kawai shikenan akan maganar ado ki bari har wani ya taɓa ki. Wannan taɓawar da ake miki hasara ce, kuma sai Allah ya tambaye ki, kuma Allah zai miki hisabi akai. Ku ji tsoron Allah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook. Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara yau mana tsakuran kaɗan.
Za mu fara da ra'ayin Yusira Sani, ta ce to fa, daga nan sai ta dafe haɓa ta ce ji wata ja'ibar, wai dole sai an janyo mana tsinuwar Allah, to Allah dai shi yafe mana. Abba Jason Indabo yake cewa ni na kallon hakan a matsayin rashin tarbiyya, kuma ya kamata a ce hukumar Hizba ta ringa ɗaukar kwakwaran mataki akan ire-iren waɗannan tailoli domin sun gurɓata tarbiyyar al'umma. A wurin daɓai nan unguwa uku ya ce ya salam, tabbas Baba Suda, mata masu irin wannan ɗabi'a da su kuma kanwa uwar gami tailoli wakilan shaiɗan.
Su tuba su daina irin wannan ɗinkuna. Don wani tela mai irin wannan salon ɗinki za ga kuɗin da yake samu ba fa ya albarka, kullum a cikin yayi yake. Amma muna addu'a Allah Ubangiji ya shirye su, duk mace so da irin wannan ɗinki su kore ta. Sadiq Gimba Muhammad ya ce hanallahi, daga nan sai ya dafe haɓarsa ya ce Allah wadannan naka ya lalace, daga nan sai ya fita a guje. Ga Inyas mai gida gyaran ya da kansa yake cewa wannan kaɗan ne daga cikin matsaloli da suka dabaibaye yankinmu, a dinga ƙetare iyakokin Allah kuma ake tunanin za a ga daidai. Mai Barcelona Ringimawa yake cewa ka taɓo inda yake man ƙaiƙayi su da domin wannan al'amari ya daɗe yana faruwa, kuma wallahi duk ruɗin shaiɗan ne yake jawo hakan. Alkasim Isa Doko ka fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kace jama'a yaushe za mu tausaya wa kanmu ne? Kamilu Rabi'in Rum kace turka shi aiki sai mata, inda ranka kuma babu abin da ba za ka ji ba kuma ba ka gani ba. Fatan mu dai a tuna akwai Allah, kuma komai kai ko kika yi zaki je can a girba abin da aka shuka. Allah dai shi kyauta. Ɗahira Yusuf Magangarar Wudil, ga dogon risala da kika aiko. Abba S1 Bai da Maman Yazid Nawara da kuma Sunusi Sani Dala Real Hassan DK, sai dai ya haƙuri domin saƙon Murtala ya Nusa ya ture ku da Kalifan Adam da lokaci ba zai bari a kawo ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma aiko da muka je masallacin Juma'a ma na Abdullahi ibn Mas'ud da ke unguwar Kabuga ‘'yan Azara, sai muka tarar babban limamin masallacin Malam Zakariya Abubakar ya huɗu ba ne akan kowa faye ta kansa, ya yaƙi zuciyarsa da sheɗan kafin komai.
Ai na farko ka fara yaƙan karan kanka wurin biyayya ga Allah subhanahu wataala. Sannan maki na biyu shine shedan. Shedan ɗin nan shi ma kashi biyu ne. Akwai shedan gangariyan shedan wanda ya bi Annabi Adam gidan aljanna, akwai kuma shedanun mutane wanda su kuma suna nuna maka cewa yin addini takura ce, mata su fito su yi yawo tsirara, a halatta maka haram, a haramta maka halal. Duk masu irin wa'annan shedanu ne, su kuma ba abin da zai raba ka da su sai dai ka nisance su, ka dawwama gurin bin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da karatun littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kai haka zaka samu tsiriya duniya da lahira da wayannan ababe guda biyu insha Allah.
To Allah Ubangiji ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya kuma ba mu ikon yin yaƙi da sheɗan da zuciyoyin namu amin. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma sanyi ne ya sanyi, masu sana'ar siyar da ƙanƙara yanzu ba ciniki ba hada-hada, wasu ma in sun fita kamfanonin gurin sana'ar sai dai su raba ƙwallo tai, wasu kuma su kunna MP3 su ta shan kiɗa suna rawa, masu ɗan dama-damar cikin sinema suke ɗaura alwala su tana fula ba ɗan Allah ba.
Ni sai dai in lafula, ba na ƙwallo. A rana za ka iya yin kamar raka'a 20 ma ko 30 tunda ta fi ƙwallo motsa jiki. A yi ta lafula dama ai kowa ya san abin da take ƙunsa. Ko in za ka kwanta bacci za ka iya yi, ko kuma idan ka ga baka da abin yi za ka iya yi.
Akwai lada da ake sa ran samu a waccan nafulfuli da ake ta yi?
Ai duk wanda ya yi ibada dama yana sa rai da lada.
To amma a lokacin cinikin ya ba a nafilar?
Eh to, sakamakon wannan lokacin hada-hada ne, ka san kasuwancin Najeriya ya zama season, watanni yake bi. Abin da ka ɗan samu a baya shi za ka ɗan dinga lallaɓa kana ɗan ci yanzu.
To wani dai ya ce mutane su duba Allahn su ringa zuwa suna taimakawa suna siya, idan ma ba za su sha ba to ko a ruwan wanka ne su ringa sakawa tana narkewa.
A mu kamar yanzu tunda da ba wani siya ake mutane ya kamata su dan tausaya mana su dinga zuwa suna siya ko a ruwan wanka ne su dan dinga tsoma ta, in ta dan narke mutum ya shiga ban ɗaki ai zai ji daɗin jikinsa ai.
Da zafi idan an jiƙa a ruwa an sha, yanzu kuma sai a jiƙa a yi wanka?
Eh mana, ai kaga daidai kenan, da ka sha ta bi jikinka ka ji daɗi, yanzu kuma ga in kai sa ka ɗan narke a ruwan wanka ka shiga ban ɗaki ka sha ka yi wanka da ita. Ko magani ne aka baka na sha da na wanka ai an baka mai kyau, a sha ai wanka shine daidai ai. Shine kiran da muke wa mutane su tausaya ko uku uku ce su dinga siya suna wanka da ita.
To ya dai ce in fa mutanen ba su yi hakan ba, to su kiyayi zuwa gurinsu idan azumi ya zo rana ta buɗe, don wallahi suna nan shi da sahibarsa sun ƙulla suna ta addu'a, akan mutane zai haɗa lefe.
Wallahi Allah, in Allah da ya wannan shekarar ma ake ba ma zai taɓa wuce wannan shekarar ba, bayan azumi za a sha biki. Ka sani in Allah yadda tana nan tana da Allah ka zafi.
Zafi?
Yi wallahi, a ce a dinga irin zafin rana ta kai irin kamar 180 ɗin nan.
A mutuwa kake so a yi?
Ba wanda zai mutu wallahi insha Allah. Wuya ba ta kashe ɗan Najeriya.
To yaya kai ga ka halin fa da kake ciki kuma ga abin da kake faɗa. Wani lokacin kai ma fa in ka zauna hira fa sai a ji kana faɗar laifin shugabanni, kai ma kuma ga naka.
Daga shugabannin ne ba sa tausaya na ƙasa da su, kaga ko kai ma tun da ka taso an mare ka, kai ma an ka taso ya kamari na ƙasa da kai.
Ba kuwa ca za ka yi ka yafe kai ma ka kira ma akan na ƙasa da kai ba, shikenan na bayan ka shi ma in ya zo kaga ba zai rama ba, shikenan daga kanka matsalar ta yanke sai kowa ya ji daɗi.
A kana jin zafi rama za ka yi wallahi.
Da za ka yafe fa daga kanka da shikenan matsalar ta kau, 'yan bayan ka ma za su samu sauƙi.
A wannan lokacin ba za ka iya yafe wannan ba saboda raɗaɗin marin nan bai zama lalle ka iya yafewa ba, kawai za ka rama ne. Haka shi ma na ƙasa in ya taso kawai ya rama, a haɗu kawai a haɗu a haɗe a can kawai.
To duk tsadar mutum dai idan Allah ya sauƙaƙa wa bayi bai isa ya hana ba, domin dai ga wasu masu duk iya sanyin da ake yi ɗin baya hana su yin sana'arsu ta wanki. Jakadiya Zainab Adam Hurce da rahoton.
Sana'ar wanki daɗaɗɗiyar sana'a ce da mutane ke yi, musamman ma mutanenmu na karkara, inda suke zuwa birni domin gudanar da ita. Ko da yake yanzu a iya cewa wasu daga cikin mutanen birni sun karɓe ta, har ta kai da ita take rufa musu asiri. To sai dai a iya cewa masu sana'ar wanki na fuskantar ƙalubale, musamman ma a wannan lokaci na sanyi.
Wannan wanki na kai kusan shekara 2 ina yin wanki, amma ba wani abu da zan ce na amfana da shi na ɓangaren dai game da wani ƙaruwa haka, sai dai abin da ba a rasa ba na rufin asiri, saboda masu wanki nan kai musu bayanin cewa ka yi ƙarin kuɗi ko da da sanyi ne ba sa yadda, sai su kawo maka fuloran ɗin wai ai suna amfani da kuɗin sabulu kusa da kuɗin wanki yake tashi, to kuma ba haka ba ne zancen.
To a wani yanayi aka fi kawo muku wanki?
An fi kawo mana a lokacin sanyin nan, kowa ba so yake yi ba saboda sanyin.
To yanayi ne dai na babu yanda za ka iya ne shi ya kai ka je kake yin sa. Sakamakon yanzu kana ɗan waya ya ciyata da kai baka da dama ka je ka ce ya baka. In ya baka yau, gobe in ka koma ya baka, jibi in ka koma, to fa gata in ka koma za ka ga canjin fuska.
Shi ne dalilin da ya sa
ka nemi naka kai ma sai Allah ya duba maka. Magani dai in Allah ya nufa ka siyan, Allah bai nufa ba kuɗin ma kafin su zo ka sai maganin kaga ka cinye su.
Mun kuma zanta da waɗanda ke ba da wanki.
Gaskiya ni dai bana kai wanki sai da sanyi, saboda idan kai hamura ma kana iya yi a lokaci haka dan shi kuma kayi shanya sai gida ya sanyaya haka. Ina so na ga fata ta ta ɗan gyaru da sanyi. Shi kinga ko baka yi wanki ba fata ba ta yin kyau sosai.
To gaskiya ni dai tun da na taso ina yarinya dama ba yin wanki nake ba saboda ina da larura asma. Bare kuma yanzu da sanyi yakan kama, gaskiya bana yin wanki sai dai in bayar a yi mun.
To kowace irin illa fata ke fuskanta yayin yin wanki musamman a wannan lokaci na sanyi? Dr. Haruna Musa Daɗin Kowa masanin lafiya ne da ke aiki da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, inda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Yana taɓa fatar ɗan adam sakamakon yawan mu'amala da shi ruwan sanyin a lokacin. Yakan sa kalar fata canza, ya ja, yakan kawo ƙaiƙayi, yakan kawo kumburi da dai sauransu. Yatsun hannayen kuma wani lokacin sukan ringa ƙamewa suna ciwo ko kumburi. To idan za a ringa yawan wanki a lokutan sanyi ya kamata a ringa samun ruwan ɗumi ana zuba a cikin ruwan ya zamana ruwan ne bai da sanyi sosai. Sannan yana da kyau a rage yawan wanki a lokutan sanyi. In za a amfani da sabulu ko omo a duba wanda bai da chemical da yawa a ciki. Sannan kuma a ringa amfani da gloves irin wanda masu aikin rini suke yi. In an gama kuma wankin sai a samu mai da za a shafa yadda fata za ta yi laushi. Idan mutum ya ga canji a fatarsa a hannu da sauransu zai garzaya asibiti na kusa da shi domin a bashi taimakon gaggawa.
Masu salon magana dai na cewa lafiya uwar jiki. Zainab Adam Hood, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da rahoton abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya musanta cewar an ƙwace filinsa a Abuja, kamar yadda mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar, inda ya ce Buhari ba shine mai wannan filin da ake magana ba, an bayar da filin ne ga gidauniyar Muhammadu Buhari.
Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ne dai ya ƙwace filayen, har ma da na kakakin majalisar dokoki Tajuddin Abbas da kuma sakataren gwamnatin tarayya George Akume, har ma da wasu manyan mutane da ƙungiyoyi wanda adadin su ya kai 759 a yankin Maitama, yayin da al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa ikon Allah, mu dai kallo ne namu, domin kuwa faɗan manya ba ruwanmu a ciki. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ai idan aka ƙwace kamata yi a raba wa talakawa, yayin da kuma wasu ke cewa Nyesom Wike kai abin da ya dace. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke gaskiya babu daɗi kwacen kadarori, Allah dai ya kyauta. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta tabbatar da mutuwar yara 35, yayin da kuma aka kai wasu mutane shida asibiti ke samun kulawa. Yara 35 ɗin dai sun mutu ne a yayin wani turmutsutsi a yayin da ake gudanar da bikin ƙarshen shekara a jihar ta Oyo. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke cewa subhanallahi, Allah ya kiyaye gaba. Rayun wasu kuwa cewa suke Allah ya ji kan musulmai, yayin da wasu ke cewa to fa gaskiya wannan biki na bana bai zo da abin da ake buƙata ba. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a. Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.